Cikin sunan Uba da na Ɗa da na Ruhu Mai Tsarki, amin. Kaunatattu cikin Almasihu, barkanmu da warhaka, barkanmu kuma da sake saduwa a cikin wannan shiri namu na Mu Tada Rayukanmu. Yau muna rana ta 18 na ayyukan jinkai a lokacin azumi. Yau karatunmu kuma na samuwa ne daga cikin Zabura Sura 19 aya 3, wanda tana cewa, ba magana ko kalma da aka hurta, ba wani amon da aka ji. ‘Yan uwana kaunatattu, idan mun duba sararin sama, mun kuma duba duniya da ababen da ke cikinsu, za mu kalla halittar Allah. Wannan halittar Allah suna shelar darajar Allah, suna shelar ɗaukakan Allah, sun bayyana mana ne irin ayyukan da Allah ya yi a fili, sun kuma bayyana mana ƙaunar Allah ne a gare mu, mu mutuntaka. Wannan ya kamata ne mu mutane mu gode ma Allah domin wannan halitta musamman da ya yi. Sabili da haka, duk yanayin da muke ciki, kada mu kasa mu ɗaukaka sunan Allah, domin menene? Allah ya isa yabo. Ya kamata mu yabe sa, ya kamata mu gode masa ba fasawa, kada mu yi kasa a gwiwa. Idan muna ga kamar ba mu da dalilin da ya kamata mu gode ma Allah, mu tuna da kyautar rai da ya ba mu, mu tuna kuma da albarkunsa a rayuwarmu, mu tuna da iyalan da ya ba mu, mu tuna da dangogi da abokanaye da iska da muna sheka, mu kuma tuna da ruwa da yana tanada mana da su, mu tuna kuma musamman sabili da ƙaunar da shi Allah ya nuna mana har ya aiko da ɗansa ya mutu akan gicciye domin ya cece mu daga mutuwa da hallaka. Wannan sun isa mu yabe Allah da dukan zuciyarmu, sun isa mu gode masa ba fasawa a kuma wani irin yanayi muke ciki, a kowane lokaci, ko muna yunwa, ko muna koshe, ko muna tsanani, ko ana tsananta mana, ko ba mu da lafiya, ya kamata mu gode ma Allah, mu kuma yabe sa domin irin wannan kyautayi da ya ba mu a rayuwarmu, domin ceton da ya kawo mana, domin kuma kyautan rai da ya ba mu, ya kamata mu gode masa. Bari mu sa Ubangiji farko a rayuwarmu. Kada mu damu da faman da muke ciki, amma mu gode masa a cikin faman da muke yi, mu kuma gode masa a cikin wahalanmu, a cikin bakin ciki ko farin cikinmu, mu gode masa, gama Allah ya isa yabo, ya isa ɗaukaka, ya isa kuma mu gode masa. Kada mu kasa, kada mu manta da Ubangiji, Allah ya zama farko a rayuwarmu. Na gode sosai, Allah ya bishe mu, Allah kuma ya ƙarfafa mu a cikin bangaskiya. A cikin sunan Uba da na Ɗa da na Ruhu Mai Tsarki. Amin.
Yesu babban malaminmu. Yesu babban malaminmu.